White House ta Amurka ta kiyasta cewa sama da sojojin Rasha 20,000 aka kashe a yaƙin neman ƙwace iko da birnin Bakhmut da ke gabashin Ukraine a watanni 5 da suka gabata. Fadar ta ce 10,000 daga cikin sojojin 'yan haya ne na Wagner waɗanda Rashar ke amfani da su. Mai magana da yawun Majalisar Tsaro ta Amurka John Kirby ya ce an raunata wasu sojojin 8,000 a yunkurinsu na karɓe iko da yankin Donbass.
Russia has exhausted its military stockpiles and its armed forces, and since December alone.
Mr. Kirby kenan ke cewa Rasha ta ƙara wato ta ƙarar da sojojinta da kuma makamanta, kuma daga watan Disamba kaɗai mun kiyasta cewa Rasha ta yi asarar sama da sojoji 100,000. To sai dai kuma Mr. Kirby bai bayyana asarar da Ukraine ta yi ba a yaƙin. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na BBC. Kafar yaɗa labarai ta gwamnatin Siriya ta ce Isra'ila ta harba makaman linzami a ciki da wajen birnin Aleppo, kuma sun yi sanadiyar mutuwar soja ɗaya da kuma kawo tsaiko a filin jiragen da ke birnin. A harin an kuma raunata sojoji biyar da kuma fararen hula biyu. Siriya ta ce ta yi nasarar kakkaɓo wasu daga cikin makaman kafin su kai ga inda suka nufa. Isra'ila dai ta ce tana kai hare-hare cikin Siriya ne da zummar farwa 'yan bindiga da ke samun goyon bayan Iran. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashin Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Sudan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa mutane sama da 800,000 ka iya tserewa daga Sudan ɗin sakamakon ƙazamin faɗan da ake yi tsakanin ɓangarorin soji biyu da ke gaba da juna. Ana ci gaba da gwabza faɗa a babban birnin ƙasar Khartoum duk da alkawarin dakatar da buɗe wuta tsakanin ɓangarorin biyu. Tuni dubban 'yan ƙasar da ma ƙasashen waje suka fice daga ƙasar ta gabashin Afirka. Ga dai Muhammad Annur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana.
Ƙazamin faɗan wanda ya barke tun sama da mako 2 da ya gabata tuni daman ya riga ya haifar da kwararar dubban 'yan ƙasar ta Sudan zuwa ƙasashe makwabta da suka hada da Masar da Chadi da Jamhuriyar Tsakiyar Afirka ko Santa Afirka. Haka su ma 'yan ƙasashen waje, gwamnatocin ƙasashen su da sauran hukumomi na ci gaba da ƙoƙarin kwashe su daga ƙasar, inda tuni su ma dubbai suka fice. A wani taron manema labarai, kakakin ma'aikatar harkokin ƙasashen waje ta Amurka, Vedant Patel, ya ce Amurka sama da 700 da 'yan wasu ƙasashe aka kwashe ta tashar jirgin ruwa da ke garin Port Sudan a cikin kwana ukun da suka gabata, inda yawan Amurka da ake fitarwa daga ƙasar ya ƙaru tun lokacin da aka fara rikicin.
In a multinational effort, the U.S. government in
Ya ce, a aikin haɗaka na ƙasashe, gwamnatin Amurka da haɗin gwiwar ƙawayenta da abokan haɗin gwiwa ta fitar da 'yan Amurka sama da 1,000 daga Sudan tun lokacin da aka fara tashin hankalin.
From Sudan since the start of the violence.
Rikicin na Sudan da ya shiga mako na uku a tsakanin rundunar sojin ƙasar bisa jagorancin shugaban mulkin soja Janar Abdul Fattah al-Burhan da jagoran dakarun karta kwana na Rapid Support Forces ko RSF Janar Muhammad Hamdan Dagalo, wanda aka fi sani da Hemedti, na ci gaba da tsananta a sassan ƙasar daban-daban, inda a babban birnin ƙasar Khartoum ya fi tsanani a wurin babban filin jirgin sama na ƙasar da fadar shugaban ƙasa da kuma hedikwatar sojoji. Faɗan wanda ya barke ranar 15 ga watan Afrilu da ya ƙare, wani kiyasi na nuna cewa ya hallaka mutane sama da 600 da jikkata sama da 5,000.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoton. To waɗannan rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na BBC, yanzu kuma sai siyasar Najeriya. Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa na jihar Adamawa da aka dakatar, Barista Hudu Yunusa Ari, ya ce baya nadama ko kaɗan game da matakin da ya ɗauka na sanar da sakamakon zaɓen gwamnan da aka yi a jihar ana tsakiyar tattara sakamako. Barista Hudu Yunusa, wanda rundunar 'yan sanda ke nema, ya ce doka ce ta bashi hurumin sanar da sakamakon. A tattaunawarsa da Ibrahim Isa, Hudu ya musanta zargin da ake yi cewa ya karɓi cin hanci na biliyoyin naira don ayyana Sanata Aishatu Dahiru Binani, 'yar takarar gwamna a jam'iyyar APC, a matsayin gwamnan jihar Adamawa, kuma a wannan makon zai je gaban 'yan sanda domin ya wanke kansa. Amma fa ya fara ne da bayani akan dalilin da ya sa ya yi gaban kansa wajen sanar da sakamakon zaɓen.
Ai abin da ya shafi aikin zaɓe, ni ne jami'in zaɓe, kuma ba wanda zan ce zan jira. Kuma da aka zo aka yi wannan ƙananan mazaɓu guda 69 da aka zo aka tantance, aka yi aiki da su, da shi muka yi aiki. Kuma su suna nasu ne tunda sun zo sun ce
Su manyan kwamishinoni daga nan headquarter.
Manyan kwamishinoni daga headquarter Sun zo za su karɓi aikin zaɓe, har ma an ce in koma gefe. To ai kaga akwai matsala, in ba a yi ba sai a ce ai ban yi aiki na ba.
To amma kai ma ka san ai akwai malamin zaɓe, farfesa daga jami'a, da shi aka ɗora wa wannan alhakin.
To ai shi ke farfesa, na kira shi, na ce masa ya zo, kuma kafin nan in ka ce za ka zo 11 nan, kai ka san yadda ake dambarwa, ake so ma a daki mutum tun farkon harkar zaɓen nan, tun da aka fara zaɓen har ƙare. Na ce masa ya zo sai mu ga ya wannan zaɓe sakamako ya zo, sai ce to yana nan dai yana ɗan tuntuɓa. To kaga ai mu ba za mu jira shi ba.
To kai ka ce kun haɗa sakamakon nan ɗaya da wanda malamai suka kawo, amma kuma daga baya da aka zo aka sake haɗa sakamakon sai ya zama saɓanin wanda ka sanar, sai ga gwamna Fintiri ne aka ayyana wanda ya samu nasara.
To ai shi nake gaya maka, in abubuwa sun gudana tsakanin ma'aikatan zaɓen da kuma shi gwamna, to kaga abu ne ni ba sai na buɗa maka ba.
Ya, amma in ka ce sun gudana a dunkule, ba kowa zai fahimci me kake nufi ba.
To sun gudana, sun gudana mana, ai kai ma ka san me ya faru.
A ban sani ba tunda ba na gurin.
A'a, to ka je ka bincika.
A bayananka ka yi fito kana zargin akwai hanci da aka ba wasu waɗannan malaman ta ɓangaren gwamna, da wace hujja aka dogara?
Ni ban ce an ba su, yadda ka gani haka na gani. Amma dai na san dai cewa akwai abubuwa sun faru tsakanin jami'an gwamnati da kuma su wayannan mutane, har da jami'an tsaro.
Kai ma ana zargin cewar ta ɓangaren ita 'yar takarar gwamna an baka toshiya ta naira biliyan 2.
To billahi la ilaha illa huwa, ba abin da ya haɗa ni da Binani da Fintiri, ba wanda na ce ya bani ko na aika ya ban ko kobo. Duk magana ne shaci faɗi, kamar yadda ka sani yau social media, kuma ni a cikin su ban ba wanda na ce ya bani ko kobo.
Kana nufin baka tambaya ba, amma da waɗanda suka ɗauka suka baka?
Suwa? Ba dai bani. A'a, ba kai ko Ibrahim. Wai yaushe wa zai ɗauki kuɗi zai bani?
To gashi hukumomi sun ce suna neman ka ruwa a jallo. Tunda ka san ka taki gaskiya, me yasa ba za ka mika wuya ba?
To na taki gaskiya, inda an kuma su ne mai ka same ni, kada ba za ka same ni ba.
Kana nufin tunda ake wannan kai ko ɓangaren 'yan sanda ko su jami'an tsaro babu wanda ya zo inda kake?
Ni ba wanda ya zo wurina, da DSS da police, ni ba wani wanda ya zo ce gashi.
Amma kai ko dan kare naka mutuncin da kuma zargin da ake, me yasa ba za ka je ka yi bayani ka da kanka ba?
A wannan in an kira ka sai ka je, wannan haka ne. Wannan ai shi ya fi sauƙi ma.
Sai dai kuma 'yan sanda sun fito sun nuna cewar ana neman ka ruwa a jallo domin kai ka je ka kai bayani. Baka ganin wannan shi kansa ya isa dan ka je ka wanke kanka in kana da abun faɗa?
Ai dama in ka zo, dama in ba ka neme ka ba za ka je ne. Amma an ce an neme ka sai ka je ka yi bayani.
To yanzu ai an ce ana neman ka.
Shi ne nake gaya maka ai. Na ce maka an ce za a je ranar Alhamis ko Juma'a.
Juma'a mai zuwa.
Insha Allah.
Yanzu mai kai domin misali ganawa da wato headquarter hukumar zaɓe don ka warware ko ka faɗi abin da ka sani?
Na dama in an yi aikin zaɓe da ka rubuta ainihin rahoto. To na kai, an kai a rubuce, bayan an sa hatimi cewa an karɓa, sai kuma aka dawo da shi, sai aka ce ba a karɓa ba. Amma dai ni na san ala ai halin rahoto na ya ji.
Yanzu ga yadda aka yi ta cece kuce da maganganun da aka yi ta yi, halin da aka ce an jefa demokuraɗiyya a ciki, kai yanzu da wata nadama haka da kake dangane da matakin da ka ɗauka akan wannan zaɓen?
Ai ba da dama. Ai abin da za ka yi, in dai aka ce doka ne ta ce ka yi, in ka yi ita za ta kare ka, ba ni da nadama.
Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa na jihar Adamawa da aka dakatar, Barista Hudu Yunusa Ari kenan. To yanzu kuma sai Ghana, inda Prime Minister ƙasar Japan Fumio Kishida ya isa ƙasar ta Ghana a wata ziyarar aiki ta kwana 2 da ya kai ƙasar, inda ake sa ran zai tattauna da shugaba Nana Akufo-Addo. Japan, wacce take yankin Asiya, na yunƙurin yauƙaƙa dangantakarta ne ta fuskar kasuwanci da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ga rahoton Muhammad Fahad Adam daga Ghana.
Mataimakin shugaban ƙasar Ghana Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia da wata tawagar jami'an gwamnati ne suka yi wa shugaban na Japan Fumio Kishida lale maraba tare da tambari da faretin sojoji. Ana sa ran Prime Minister na ƙasar Japan zai tattauna da shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo akan harkokin ci gaba da ƙulla ƙawance da ci gaban harkokin kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Ƙasar Japan tana kyautata cewar kasancewar Ghana cibiyar kasuwancin Afirka mara shinge, ƙasar za ta taka rawar gani a wurin kawo haɗin kan yankin tare da ƙulla harkokin.
Kasuwanci. Ba za a iya tattauna ci gaban dangantakar ƙasashen biyu ba tare da amincewa da irin nasarorin da Dr. Hideyo Noguchi, ɗan ƙasar ta Japan, wanda ya taka muhimmiyar rawa a fannin kiwon lafiya na ƙasashen biyu. Ƙasar Japan tana ba da gudunmawa ga fannonin kiwon lafiya da na likitanci daga ƙasar Ghana da ma yankin yammacin Afirka ta hanyar kafa cibiyar tunawa da Noguchi domin gudanar da bincike-bincike da haɗin gwiwar fasaha. Ƙasar ta kuma tallafa wa ƙoƙarin Afirka na samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali ƙarƙashin sabuwar hanyar zaman lafiyar nan da kwanciyar hankali a Afirka ta NAFSA. Ana sa ran ziyarar da Prime Minister na ƙasar Japan ya kawo za ta ba da dama ga ƙasashen biyu domin tattauna hanyoyin wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin na Afirka. A matsayin ƙasar ta Japan da ke riƙe da shugabancin ƙungiyar ƙasashen G7 masu ƙarfin tattalin arziki a duniya, ƙasar Japan ta himmatu sosai wajen sauraron koke-koken ƙasashen Afirka. Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To masu saurare, yanzu ƙarfe 6 ne saura minti 16 a birnin Kumashi na Ganar da kuma Binkolo na Saliyo. Wato.